Mujadala, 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 Mujadala.
Oh, kai dai a kullum sai ka makara, kullum sai ka yi latti a cin abinci.
Ai ko makaran nan tawa tana min ciwo. Kullum da sanyi nake cin abinci na.
A'a, dole ka ci man. Tunda mu dai muna tashi da ɗumi-ɗumin san an ka za mu zo mu lafce shi. Kaga ku ai mu ba zancen sanyi.
Ai ko ba zan iya ba. Saboda kin san a makaranta ba mu samun dama. Sai na zo weekend ne sannan nake zagewa in yi barci.
Hello? Ah, ina son ta sosai. Eh, kawo mai ta office. Ya.
To wa kake so?
Wallahi wata mota ce ƙirar Mercedes.
Wala baka da dama. Ni ana zata budurwa ce kake ta magana ta, nace to kaga shi wannan da yake a matsayi yake, kaga ka kauce mai hanya shikenan. Idan kai aure shikenan, shi ma sai i samu damar da zai yi.
Kai dai yaya, inda ka rabar da soyayyar ka kenan kan mota da riga da dai sauran wasu abubuwa.
Kai malam tsaya. Ni fa na kama haushi na kake ji na tare maka ƙofar da zaka fita daga cikin goranci ko? To bari ka ji, idan har ka shirya aure, ni wallahi ba wani damuwa. It's okay for me. Zaka iya auren ka ka zama yaya ni in zama ƙani. Dan almajiri.
Ah, ni ne ma ɗan almajiri?
Kwarai kuwa, tunda kullum ai sai mun ci mun rage kake ci.
Dan almajiri ne, tunda sai an ci an cinye kake zuwa ka zauna ka ci, ko ai dole a ce ma dan almajiri.
To shikenan, ni zan tafi. Akwai wani damuwa?
Eh, akwai kaɗan. Am ka san fa da na gama zan shirya in tafi makaranta.
Na fahimce ka. Ka duba cikin jakarka, aljihunta da ke gefe ba, idan har baka ga abin da za su kashe maka damuwarka ba, to ka same ni a ofis.
To Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
To amin ya Allah.
Sai ka dawo.
Hello? Okay, ba damuwa, kice shigo.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Nazir.
Malam Muktar.
Mai barka dai.
Barka da.
Na gajiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Nazir, na zo ne na baka wata shawara, amma kamar gyara kayanka ne.
Ka kuwa san ina buƙatar shawara da.
Na ga kamar ayyuka sun maka yawa. Ban sani ba ko ka lura ko ka baka lura ba, ko kuma dai ka kau da kai ne. Ka kyala Ali yana yin abin da bai kamata ba.
Wani abu yake yi wanda yake nema ya sangarci?
Rayuwa irin ta yaran da suka sangarta, suke yin duk abin da suka ga dama daidai ne. In ka lura da irin tufafin da Ali yake sawa, da irin ƙawaye 'yan mata da yake yi, wannan rayuwar bata siffanta da ƙaninka ba. Ina fargabar kar ya shiga wata hanya ta lalacewa.
Ka shiga hankalinka, Muktar. Ofis ina bai yi kama da wurin da zaka zo ka bajiye kolin halayya naka irin na dabbobi ba.
Yanzu Nazir, dan na baka shawara mai amfani shine kake jifa na da kalma irin ta dabbobi.
Kana jifan kanina da kalaman ɓatanci shine kake cewa ka zo min da maganganu masu amfani? To bari ka ji in gaya maka. Wa'annan kalaman naka da kake faɗa, Haushin kare ya fi su mahimmanci a wurina, saboda duk lokacin da ka ji kare ya yi haushi, yana da dalilin yin haushinsa. Kai kuma babu abin da yake damun ka sai kyashi da hassada kawai.
Nazir, mutane sukan la'anci kare a duk lokacin da ya haushi, saboda ba su san ma'anar haushinsa ba. Shi yasa kake nema ka jefe ni da kalmar la'anta. Ka kasa tsintar magana ɗaya a cikin maganata. To ka sani cewa idan Ali ya lalace, ba ni na lalace ba. Wannan kai ta shafa.
Idan ka ƙara shigowa cikin wannan ofis ɗin da munanan kalamai akan Ali, wallahi sai ka yi nadamin shigowa wannan ofis ɗin da ka yi. Saboda haka get out of my office. Fitan min daga ofis zan ce maka.
Ka sani cewa zan bar maka ofis ɗinka, amma wannan kalaman da na gaya maka wata rana sai sun dawo kunnen.
Wannan kuma kai ta shafa, ni ba ta shafe ni ba.
Nazir, da kai da Aliyu, wannan cutar tawa ba ta warkewa ba ce. Kuma gashi abbanku bai dawo ba har yanzu. Aliyu, ka kula, ka yi ma wanka biyayya, ka ji? Ka yi ma wanka biyayya. Allah ya maka albarka. Nazir, ka kula da ƙaninka, ka ji? Ka kula da ƙaninka. Kaga har yanzu babanku bai dawo ba. Ka kula da ƙaninka sosai. Allah ya muku albarka.
Amin.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mama, mama, je ka kira maƙota. Mama, mama tashi. Mama, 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 mama.
Sa wajen ka nake son zuwa.
Ya kai?
Sa yanzu Dahiru yake bani labarin cewa contract ɗin da gwamnati za ta bayar na gina sabuwar sakatariya, kamfani ɗaya ne gaba da Musa.
Wani kamfani kenan?
Kabira and Sons.
Kabir and Sons kamfanin waye?
Kamfanin Alhaji Kabira Alhassan. Amma yanzu ɗansa ne ke riƙe da kamfanin.
Ka nemo contact ɗinsa sannan ka haɗa mana appointment da shi.
Okay, sir.
Me ne kake ta min dariya?
Wato idan na ganki nakan tuna da wasu halittu. Idan kina sauri kina tuna min da ɗawisu. Idan kuma a hankali kike tafiya sai in tuna hawainiya. Rannan da na ganki kina gudu sai kika tuna min barewa.
Ka fara ko? Ka mishi magana ya daina zolaya na.
Ni ko babu ruwa na zancen nan, an fi kusa kawai.
Yanzu duka wannan bayanan da na kwararo ki ɗauke su ki sa su a matsayin zaulaya? To shikenan, mu ƙarasa ko kuwa?
Makarantar nan ko wani ƙara cika take tana tumbatsa ba. Ko baka lura ba?
Ka san an ɗauki mutane da yawa wannan karan ne, shi yasa makaranta. Kuma ka san hankalin mutane yana kan makarantar nan. Shi yasa take cika.
Ba ga tsagerin ba, ai wani ji da kansu suke yi.
Ba dole su yi da kansu ba, tunda mun ƙyale su ko tsoron nuna adawar su mu ba sa yi.
Allah ko? Ka bari kawai. Wannan yaron Ali sai na koya masa darasi.
Haba yaya, yanzu a ce a cikin yaran nan kaf a rasa wanda zai kalli Zaliha ya aura? Haka ake yi?
Wato abin da nake so ki fahimta mai tubani, ok na gode. Zai fi kyau a ce wato ta zo da yaron da take so yake santa, a yi musu aure na soyayya shikenan su je su zauna lafiya. Kin fi so a yi auren je ka idi ka dawo?
Haba yaya, ai zumuncinmu shi ya fi kamata ya zama abin tattalinmu akan zamani.
Ana baki kina roƙo.
Yaya, ban katse hanzarinka ba. A matsayinka na mahaifin yaron nan, kai ya kamata ka ba shi umarnin cewa ya auri Zaliha. Sabida hanyar da muka bi kenan a da muka zauna lafiya.
Haba mai tubani, ai da da yanzu ba ɗaya ba ne ba, ai yanzu zamani ya riga ya canza.
Ai yara yanzu su suke nemo aure da kansu su kawo sannan ai musu, amma yanzu ka ce za ka zaɓo wa yaro mata ko kuma ka zaɓo wa yaro namiji, ai ba daidai ba ne, a basu su lokacin su.
Ke da Allah rufe mana baki ki mana shiru. Wa ya sako ki a cikin maganan nan? Me kika sani a game da zamani? Me kika sani a game da matsala? Matsala ta wuce taki da kike zaune shekara da shekaru an auro ki kwabatan wata baki taɓa yi ba? Sai ki bari idan Allah ya baki cikin kika aihu, sai ki ba ɗanki mugayen shawara su haɗa kafaɗa daidai da zamani.
Ya haka, ya haka. Aisha a gabana kuma ki riƙa gaya mata irin wannan maganganu? Haihuwa ba ta Allah ba ce? A'a, kamawa. Idan irin wannan ma kike so ki, ya kamata ki faɗa da kyakkyawan harshe, ki daina faɗa gatse gatse irin wannan. Ba daidai ba ne.
Ina nemo kamfani na riba ba ne, martaba da darajar kamfanin nake so in daga kamar naku.
Amma ta yaya kake ganin mutumin da ya samu irin wannan daman zai iya sakinta cikin sauƙi haka?
Kai abokin tafiya ne, zan baka ko nawa kake buƙata don wannan abin ya tabbata.
Ina so in ci gaba da riƙe darajar da mahaifina ya riƙe ta a baya ne. Kaga ko babu yadda za in baka irin wannan damar da na samu.
Me kake nufi kenan?
Wannan damar na riƙe ta ne saboda mahaifina ne ya riƙe ta ya kawo ta zuwa wurin nan, saboda haka ni ma ina da burin in gangara da ita.
Ko? Ni kuma sai nake tunanin cewa tunda mahaifinka ya taya ka gina kamfanin ku ya shahara, sannan kuma ya samu wannan matsayi da kuma suna, ba za ka buƙaci kai wannan ba. Ni ne nake buƙatar in yi wannan. Abin da yasa nake neman wannan alfarma a gurin ka kenan.
Hannu a shariya, babu kyau a tayar da hayaniya. Da ke mun zauna lafiya, da mun saba kuma mun shirya. Baja da baya da sanki na tsaya, ku zo ku koya so a gummiyo gadawa.
Eh, ga farin ciki ni ma na baka, tun da dai bani da tamkar ka. Ban aminta ban ga ka koka, bare a ce na zama matarka. Lokaci ne zai saka, da ni da kai za mu tsallaka. Ka ganni gaka cikin gidanka, suna mu ɗauka da tabbacin min girma.
A'a.
Ka gani?
Ya ɗora ne?
Ya ɗora mana. Ai gaba ɗaya shi baya son zaman lafiya.
Kaga wancan fa sai wani gani gani suke mana.
Ƙyale su kawai, zan yi maganin su. Kai kake kula ma da su.
Kai kake ta tasu, ni ba su ishe ni kallo ba.
Kai, kalli mutanen ka fa. Salima, je ki Salima.
Bayar Allah. Lafiya kike ta kallon sama ko yau za a ga wata ne?
Wata kuma? Na zo ne ina neman admin block.
Ai da tambaya zaki yi.
No, wanda ya kawo shi ya gaya min cewa ana admin block yake.
Eh, da a nan yake, amma yanzu gaskiya sun tashi suna can.
Ok. To da Allah ko za ki iya kwatanta min?
Kina so in kai ki ne ko kuma kina son in kwatanta miki?
To shikenan, in baki komai ai sai mu je ki raka ni.
Ba damuwa, sunana Shema'u.
Sunana Salimat Muhammad.
Wai a cikin yaran nan a rasa wanda za a tilasta wa ya auri Zaliha?
Yanzu akan wannan kike ta ɗaga murya? To dai ai ban ga wani aibu akan wannan abin da ya yi ba.
Me hujjarka da dalilinka na faɗan wannan magana?
Kar fa ki manta, mu namu zamanin ya wuce, wannan zamanin kuma nasu ne.
In ban da abinka, ina ruwan zamani da aure? Ga inda za a je a mutunta ta ta huta? Malam, kana nema kai wa ‘yarka baƙin ciki da kanka da kanka, wannan wani irin abu ne haka? Tsabar baƙin ciki, dubi idona. Dan baƙin ciki.
Umma, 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 don Allah ki bar maganan nan. Ki bar maganan nan Umma, tun da ta zama matsala. Zan yi addu'a Allah ya fito min da wanda ya fi shi na aura.
Ba zan bar maganan nan ba. Kin taɓa ji inda gida bai ƙoshi ba an kai wa na dawa? Ina kike tunanin za ki samu miji da zai fita irin gidan yaya?
To, amma na ɗauka dukkanin wannan al'amarin da na Allah ne ko?
Na Allah ne, shi yasa nake so in zage dantsa da dantse, in haɗa sunnar ma'aiki, zumunci, saboda Allah yana son zumunci.
To, a zuba mu gani, Ubangiji Allah ba mu sa'a, ni zan fita.
Amin, da gaske kake. Ai dama bai shafe ka ba, dole ka fita ka banni da jimami da baƙin ciki ni ta shafa. Na da gare ki. Me hakan yake nufi da kike wani abu haka? Eh? Ke ma shawarar da zan baki, kwalliya za ki riƙa ci, kina kwarkwasa, ki dinga zuwa gidan yaya har ki saso ki sace zuciyan ɗaya daga cikinsu, ki dawo min da shi nan cikin gida, ba zan yi asara ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. ‘Yan mata,
Sannan ka da 'yan samari. Ali, wannan sabuwar zuwa ce. Sunanta Salima. Salima, wannan sunan shi Ali. Classmate ina ne, nake taimakon shi wurin jarabawa.
Ke kin yarda?
Ya za in yadda idan har ita ke taimakon ka, ai ba za ta faɗa ba.
Well done, Salima. Lallai za a je da ki. Na miki rijista cikin wannan group ɗin namu.
Salima, na manta ban faɗa miki muna da group ba. Mu uku ne membobin cikin group ɗin. Mun haɗa shi ne don taimakon kanmu da kanmu. Ɗaya memban sunan shi Salim. Ali, ina Salim yake ne?
A Salim na ce same mu a cafeteria. Ina ganin je mu same shi a can.
Shi ma nice guy ne. Kin ga zai burge ki. Sunan shi Salim, ke kuma Salima.
In jiwa, ai Salima nickname ne, sunana Aliya.
Aliya?
Mun gama bincike da assessment ɗin da ya kamata a ce mun yi don bawa kamfanin da ya cancanta wannan kwangila. Mun sha wahala ƙwarai da gaske wajen gano kamfanin da za a bawa wannan kwangilar, saboda kowa ya kasance haziki cikin 'yan takarar neman wannan kwangila. Daga ƙarshe dai kamfanin da ya nasarar samun wannan kwangila shine Kabir and Sons, wanda shine wanda Nazir Kabir Alhassan yake wakilta. Bismillah.
Salamu alaikum.
A'a. Amin wa alaikum salam. Mai tubani.
Na'am.
Bismillah, zauna.
A'a. Sai kin mun bismillah zan zauna a cikin gidan nan? Ba sai kin mun bismillah ba. Duk inda na ga dama zan zauna.
To ki zauna, me kike so a kawo miki ki ci ko ki sha?
Ki kawo min abin sha ko na ci. Me kike tunani? Kina tunanin wato ga ni nan na zo kwaɗayi cikin gidanku. To bari ki ji. Duk abin da kike tunanin akwai na jin daɗi a cikin gidan nan, ni ma ina da shi a cikin gidana. Ato. Don haka ba sai an mun bismillah zan zauna. Wa alaikas salam. A'a.
Yawwa.
Ka dawo?
Ka dawo? Sannu da dawo.
Yawwa, dama wurinka na zo, ina so mu tattauna wani magana da kai.
Anti, lafiya na ganki wani iri?
Ba komai. Ba damuwa. Zo to ku
Zo mana ka zauna mai magana, wurinka na zo fa. Sai a tashi a ba mu waje ko? Zan yi magana da shi.
Ai yanzu har akwai maganan da za a yi a ce an ce ta tashi ta ba mu wuri?
Dama maganar da na zo da ita shine akan wannan 'yar uwar taka, 'yata ta wajena. Na ga yanzu ta ga ta taso kuma bana baranta kowa ya kula ta. Shi yasa na ga a matsayinka na babba ɗan uwanta ka je ka ganta ku daidaita a haɗa ku auren zumunci haɗin gida.
Goggo, ina ganin kamar yanzu an wuce wannan matsayin. Ni kuma ina ɗaukan Zaliha a matsayin ƙanwata.
Kana nufin kenan mu ba magabatanka ba ne? Ba mu isa mu sa ka tilas, ba mu isa mu saka abin da ya dace ba kenan, haka kake nufi?
Goggo, kina ina a lokacin da mahaifiyata take buƙatan taimako lokacin da za ta rasu? Wani irin gudunmawa kika bata? Sannan kin manta lokacin da mahaifina bayi da komai, ke kike da abin hannu. Wani irin taimako kika mishi? Sai yanzu ne zaki zo mana da
Umar.
Mm.
Ko za ki koya ne?
Ina son in koya.
Bari in koya mata. Kina gani? Yanzu kamar wancan da yake can, kamar wannan haka, kawo sa'ana haka.
Kai? Ya haka wannan yarinyar ta shiga group ɗin wayannan tsamayen ƙazaman yaran?
Hai, to ni ma dai abin ya ɗaure min kai. Anya wancan yaron ba asiri yake yi ba kuwa?
Allah ko?
Allah mana.
Kai ka san faran can Ali yana sa kaya masu kyau, dole mata su mato mai.
Ka ji wannan garan a jawo tsami. Wa ya fi shiga mai kyau? Ka ji gara ko kaya masu tsada na fi shi sawa. Ba ka ganin irin kalolin da nake haɗawa ka ji a jawo.
Ku dakata, ku dakata. Yanzu kun san me za a yi? Kawai ka je ka same ta ka ce kana son ta.
Allah ko?
Kawai hakan za a yi, kaga abin da za ka yi ma tafiyan ta tafi daidai. Ka ce kana son ta.
Assalamu alaikum, Daddy. Na wuni. Lafiya ƙalau. Wallahi ba wata matsala, Daddy. Ok ta. Na gode, Daddy. Na gode.
Assalamu alaikum.
Lafiya malamai, me ke faruwa?
Ba malamai ba ne, Hafiz ne. Mun zo ne don me miki ta yi muna da sha'awar ki shigo cikin group ɗin domin mu zama friends da ki.
Na gaya maka cewa ina da buƙatar friends?
Kina buƙatar irinmu a cikin makarantar nan. Akwai garaɓasa mai ƙarfi ko kuma in ce garaɓasu da za ki samu a cikin zama kawarinmu.
Lallai ba ku san muhimmancin lokaci ba, inda kun sani ba za ku ɓata shi a nan ba.
Ke ce baki san muhimmancin ta da muka miki na ki shigo cikin group ɗinmu ba. Domin ku kafa makarantar nan ana tsoron mu.
Baby, ki fita daga cikin wancan tsamayen ki shigo cikin mu. Saboda da mu kika dace ke kalar mu ce.
Ban guri in wuce.
Salamu alaikum. Salima, lafiya na ga kaman kina tunani?
Da tunanin ma.
Tunanin me kike yi?
Ina tunanin wani abu ne da yake sa ni nishaɗi.
Nishaɗi? Nishaɗi.
Salo, salon so sahibi zane nema. Ba gudu babu baya ba za ni ƙyale ka ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya ba ta gididinta ba. Alale alale iye, lale iye. Alale lele iye iye.
Babu tukana, bidirina, ki amshi batuna, ki ta zuba kanki tsaye shayi kar da ki.
Baka ji bane na yi kira har ihu ne.
Tashi faɗa kanki tsaye san ki ne nai kwaɗayi.
Zana faɗa ne, shafi ne, dama da hauni. Albashirai mora ka bani kafin na faɗi.
Kin ci gari zan miki liƙi san ba adadi.
In haka ne ya kana lasa ma ba adadi.
Furcina ambaci suna da yabona yaya hijabin makasudin bitar da nai.
La haila ne fa hasashen ƙaunar ka ne.
Yanzu na je tun daga inda fuskar ki ta yi.
Za ka yi rana a zatona ko fitiluna sun yi baki za ka ga kogi ko sai fari.
Zane ya aiki da batunki a Sa in yi fansa ba madadinsa da zan cike gurbin ki ki gane ya mai matsayi.
San ka nake ya kamuradi ya mai matsayi.
In haka ne kin cire tuta kin hau matsayi.
Idan mu rabauta, mu mutunta, karɓi bazata, kai ta rawa ne kwana irga ta da kai.
In haka ne sauka ki fara waƙar da tsayi.
Ba ka fahimta batun auren mu ne. Salo, salon so sahibi zane ma. Ba gudu babu baya ba za ni ƙyale ka ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya ba ta gididinta ba. Alale alale iye, lale iye. Alale lele iye iye. Almakashina, takwabina, zan harba farina, don su yaƙi da adawar ƙaunar da na yi.
Daina ɗumauta ki ji samban sauyin yanayi.
Tashi ka burge na ka girgan begen da kai.
Yaya da kirge bari maɗi tintin sun je sun ci ganima daga yaƙin so ɗan asali.
Zani biɗe ka da karantse ba sauya hali.
Ke fa da ƙimar ki gare ni gakin fasali.
Ya kaka dada, saka manda, karkasa doda, ko hatsari za na shige shi kan san da nai.
Zan yi bajinta in ciro ki dan san ki ne.
In haka ne tabbas ka gane ni zan kwadai.
Kan sakalina, sukuwana, alfaharina, ai babu wasa sunnar manzo ce mu kai.
Ranar ibadar mu kusai inganta ka sani.
Ranar kiyama a tafau ba mu ba tsanani.
Ni lafazina, ka ji kaina, ka ji gwanina, al'amari ne na hakika mu inganta salo.
Abu na mutunta kwa akwai zancen sauya salo.
Zan yi gadara na musamman wajen baka salo.
Wai ni wannan yaron zai duba, ya zubi tsaurin ido irin nashi ya mun tsauraran tambayoyi irin haka. Lalle duniya za ta yi mana illa, amma sai na zage na masa illa.
Ke in bai kiwo duniya illa ba, ita ko za ta yi maki. Saboda a ƙoƙarin ki ƙarfafa zumunci, wallahi in baki kiyaye ba, to za ki kassara shi ne.
Malam, ka fa kiyaye, ka fa daina gaya min kalaman da raina zai ɓaci. Idan ka sake raina ya ɓaci, kai ma ka san abin da zai biyo baya.
Eh, wallahi na sani. Na sani. Ni ma ai ba zan so abin da ke tashi ba. Allah baki haƙuri. Na faɗa ne kawai ni ma saboda ina ganin wataƙila ko zan ba da wata gaba wacce za a samu a daidaita al'amura.
Wai shin wani abu ka sani a cikin wannan al'amarin? Wace gudunmawa ka bayar a lokacin da nake wa Zaliha gata?
Umma.
Na'am.
Ni a ganina, idan har gata kike so ki min, dan Allah ki daina yi wa yayi Nazir magana ta. Gara na rasa shi, na samu daraja Umma, akan daraja ta ta zube kuma ban same shi ba.
Rufe min baki ko in gabje ki yanzun nan. Wace daraja ce wacce ta wuce in ganki a ɗakin mijinki? Eh? Sha-sha-sha wacce bata san me take ba, in ba za ki bani goyon baya ba kar ki ƙara min maganar banza.
Na sa a kira ka ne saboda in ma hanya da aka samu wasu 'yan kuɗaɗe.
Na sauran ka.
Kai ne manajan Nazir. A matsayinka na manajansa na san cewa duk wani sirrinsa a hannunka yake.
Saboda haka ina so ka nemo min duk wani sirrinsa da ya shafi neman kwangila da yake a kamfanoni daban-daban. Takardun nake buƙata.
Amma ya kake tunanin zan iya samu ma wannan sirrin?
Ai babu mutumin da za a yi wa magana kuɗi a wannan zamanin ya ce bai amince ba, ko kuwa?
Wannan ne ya tabbatar min da cewa baka san waye Nazir ba. Da idanun da Nazir ke kallon dan uwansa na jini, haka Nazir ke kallon ma'aikacinsa. Kama daga masinjansa, duk ma'aikatansa shi ke ɗaukar ɗawainiyan cin su, shan su, har wata ɗawainiya in ta samu suna ko wani aure yana shiga ciki a yi da shi. So bana tunanin zan iya wannan abin.
Manaja kenan. Zan baka miliyan 10. Na san sakarci ba zai sa ka sa kafa ka shure miliyan 10 ba, ko kuwa?
Ai ko miliyan 100 zaka bani, ba zan iya farauto ma wannan sirrin ba. Domin kuwa Allah ba zai baka kai ƙasa da Naziru ba.
Kai, saurara, ka rinka tausasa muryarka.
Bashi. Za ka iya tafiya. Je ka. Yale shi. Bayan tiya akwai wata cacar.
Shema'u kenan. A kullum ina tsintar darussa da halaye masu kyau a tattare da Ali. Sometimes ina zanna sai in ji ina tunaninsa.
Salima, kada ki sa kanki a cikin wannan sakarcin.
Menene sakarci a cikin wannan?
Saboda kin ce min kullum kina tunanin shi. Na san ƙarshe zaki ce kina son shi. Shi nake nufi da sakarci.
Dan na ce ina son Ali shine ya zama sakarci? Na san cewa ba wata ƴa mace da za ta ga Ali bata so shi ba. Ina sana abin da ke faɗa shine sakarci. Dan ni son Ali ya riga ya kama ni.
Salima, anya ko kina cikin hankalinki kuwa?
Ƙwarai kuwa ina cikin hankalina. Kina da matsala ne da hakan? Na san ba soyayya kuke da shi ba.
Ba soyayya nake da shi ba, dan bata dace da ni ba. Karatu ne ya dace da ni, shi yasa na janyo ki cikin group ɗin nan.
Manufarki kenan, ni manufata da taki ta sha bambam. Motar soyayya ta ba ta jin birki, yanzu nan zan je in karawa Ali.
Me kike nufi?
Ki zuba ido ki kallo.
Ya kamata mu tanaji fa makamin nukiliya.
Nukiliya kuma?
Sosai ma kuwa, saboda sai mun kai hari sansanin su Hafiz.
Ai waɗannan ba su iya zaɓen abokan adawa ba. Kullum mu ne a saman su kuma sai mun ƙara cusa musu haushi. Kai so nake har sai sun ji ma kamar su bar makaranta.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Idan ba damuwa ina son yin magana.
Ba zai yiwu ba. Dan mu Facebook ne. Ki fito ki faɗa kowa ya sani abin da kike son ki faɗa.
Ni kuma Twitter ce, sai kai follow ɗina ka san halin da nake ciki. Aliyu, follow me. Abin da nake son in faɗa maka, zan gaya maka shi. Ko ga jarumtata, ko ga gazawata, sai na faɗa ma. Ina so mu aje maganar ƙawance.
Ba kya san ƙawance da ni, Salima? Mene miki?
Ba abin da kai mani. Kawai dai ina cutuwa ne da ƙawancen. Na fi son mu aje ƙawancen mu ɗauko soyayya.
Soyayya kuma? Don Allah mu bar wannan maganar. Soyayya ta yi hannun riga da abin da ya haɗa mu da ke.
Kar ka watsa min ƙasa a ido.
Kar ki zama 'yar ƙauye, Salima. Ƙawance muke kuma a haka za mu tsaya. Kar ki bar zuciyarki ta ɗauke ki ta saka ki a daji ta bar ki.
Idan dai soyayyarka ita ce shigewa daji, to tuni na shige cikin soyayyarka. Don Allah kar ka min rowar soyayyarka.
Soyayya ba kamar biro ba ce wacce da an roƙi mutum zai ɗauka ya bayar. Ki roƙe ni soyayya kamar ki roƙi wani abu ne a gurin matacce.
Ali! Ali! Ali, kar kai min haka.
Mu je kawai, shiga motar mu je.
Kin ga irin ta ko? Ba abin da ba mu gaya miki ba. Mun ce ki dawo cikin mu domin mu baki kariya da kuma kulawa. Kika yarfa mu, kika ce ba kya tare da mu. Yanzu wani irin kunya ce baki ji ba yanda yaron nan ya yarfa ki ya yaga ki a bainan nasu duk yan makaranta.
Allah malam. Yarinya za ta mare ka kuma ka hana mu gyara ta.
Ta mare ka kuma ka bata ta tafi?
Wannan yarinyar da kuke gani ba irin matan da ake duka ba ne. Idan kun kalli yanayin jikinta, ba ta yi siffar matan da aka yi ta don a dake ta ba ne. Kuma wannan marin da ta min, idan kun lura, ai duk na soyayya ne. Kar ka damu kanka, ni ta mara ko? Mwah! Wannan duk cikin so ne. Ku zo mu je kawai.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.